Babu shakka wannan mataki ya biyo bayan kiraye-kiraye da ƙorafe-ƙorafen da jama'a suka shayi, musamman a kafafen sada zumunta, na alakanta matsalolin taɓarɓarewar tarbiyya daga abin da 'ya'yan masana'antar Kannywood ke haskawa a fina-finansu. Masu wannan ra'ayi na kallon cewa 'yan fim na taka muhimmiyar rawa wajen lalata tarbiyyar al'umma. To amma wani hanzari ba gudu ba da wasu jama'ar ke da shi shine cewar ai faɗan daba da sauran abubuwan da ake zargi sun ma girmi masana'antar ta Kannywood. Masu wannan ra'ayi na cewa sanin kowa ne hakan, domin ai faɗace-faɗacen daba a Kano da daɗaɗɗen al'amari ne tun kunne ya girmi kaka. Wasu 'yan fim da dama kuwa na tutiyar cewa nan su kawai rawaito abin da jama'a suka aikata suke, ba wai su ne ke jan ragamar tunanin jama'ar ba. Wasu jama'a kuwa cewa suke ai gabaki ɗaya sai bango ya tsage, domin ita tarbiyya jigonta haƙƙi ne na iyaye. Idan iyaye suka yi wa 'ya'yansu tarbiyya mai kyau, wataƙila ma fim ɗin ba zai zama wani abin burgewa a wajensu ba. Wani abin tambayar shine, shin fim zai yiwu ba tare da faɗan daba ko 'yan daudu ba? Amsa akan wannan shine zai yiwu. Dalili kuwa, wasan kwaikwayon da tashar Africa TV 3 take yi duk shekara a watan Ramadana, fim ne da babu kiɗa, ba waƙa, ba mata, ba daba kuma ba 'yan daudu. Sannan shirin ya samu karɓuwa la'akari da adadin masu kallon da yake samu a duk shekara. Kuma wannan shiri na tashar Africa TV 3 ya taka rawa wajen sauyawa manazartan fim ra'ayi cewar fim zai yiwu idan babu waɗancan abubuwan. Wataƙila ganin an samu waɗanda suka gwada kuma ya yiwu, ya sanya wasu ke cewar to me zai hana ita hukumar tace fina-finan ta ƙirƙiro irin waɗannan shirye-shiryen, ta ɗauki nauyinsu ko ta sanya kyauta mai gwaɓi ga duk wanda ya yi fim amma bisa sharɗanta, maimakon tsayawa ja in ja da faɗar abin da ba ta iya cikawa. Ga wasu ƙarin tambayoyin da jama'a ke yi ga hukumar tace fina-finan. Yanzu misali, ina makomar shirin Uku Sau Uku wanda Malam Abba Almustapha da Malam Ali Nuhu suka fito a iyayen dabar gari, wanda suke aikata abubuwan da suka saɓa wa doka tare da amfani da 'yan daba? Shin ba su ya kamata a fara ganin sun barranta kansu daga taka irin wannan rawar ba kafin afkawa kan wagairanmu a masana'antar? Shin me yasa hukumar tace fina-finai ba za ta mayar da kai wajen haɗa kan 'ya'yanta waje guda ba domin ɓullo musu hanyoyin da za su bunƙasa tattalin arzikinsu ba? Wani abin mamaki ma shine yadda wasu ke zargin wannan hukuma na ƙoƙarin wuce makaɗi da rawa a wasu al'amuran. Alal misali, maimakon hukunta fina-finai idan an yi ba daidai ba, sai hukumar ta buge da cewa ta hukunta ɗan fim kaza. Shin da fim ake kuka ne ko da rayuwar 'yan fim ta bayan fage? Shin zuwa yanzu fina-finai nawa ne hukumar ta fito ta bayyana haramta su? Wato dai za a iya cewa an bar jaki an koma dukan taiki. Na san za ku tuna da jaruman da hukumar ta ce ta dakatar a kwanakin baya. Shin menene ya biyo bayan dakatarwar? Shin yaya aka karke tsakanin hukumar tace fina-finai da masu ɗaukar hoto na Kano? Menene ya tilasta suka koma bayan fage maimakon ci gaba da shari'a a gaban kotu? A cikin wannan wata na Ramadan da muke ciki, an samu fitar rahoto mara daɗi kan ɗaya daga cikin jarumai mata da suka ja daga da hukumar tace fina-finan, lamarin da ya so ran duk musulmi na ƙwarai. Ba mamaki irin hakan ce ta sanya wasu ke tambayar shin gyara hukumar tace fina-finan Kano ke yi ko kuma kiran lamba da neman yardan mutane. Kawo yanzu tuni ma wasu sun soma tunanin anya kuwa tsarin tafiyar da waɗannan al'amuran ba su kama kafar zama tamkar shirin fim ba?